الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 24, kwanan wata 9 ga watan 5 ko shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 1 shekara ta 2018 miladiya. Za mu tashi alkaba'ir ko alkabira ta 18 ko shahadatu zur a cikin wannan littafi mai albarka na alkaba'ir na Imamu Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama. Yau za mu tashi akan babban zunubi, laifi na 18, shine shahadatu zur. قال الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. وفي الأثر: أدلت شهادة الزور الشرك بالله مرتين، كو أدلت شهادة الزور كان بالشرك بالله مرتين. وقال الله تعالى: واجتنبوا قول الزور. وفي الحديث: لا تزول قدم شاهد الزور يوم القيامة حتى تجب له النار. قال المصنف رحمه الله تعالى: شاهد الزور قد ارتكب عظائم، أحدها الكذب والافتراء. قال الله تعالى: إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. وفي الحديث: يطبع المؤمن على كل شيء، ليس الخيانة والكذب. وثانيها أنه ظلم الذي شهد له بأن ساق إليه المال الحرام فأخذه بشهادته فوجبت له النار. وقال صلى الله عليه وسلم: من قضيت له من مال أخيه بغير حق فلا يأخذه، فإنما أقطع له قطعة من النار. وثالثها أنه ظلم الذي شهد عليه حتى أخذ بشهادته ماله وعرضه وروحه. ورابعها أنه أباح ما حرم الله تعالى وعصمه من المال والدم والإرض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ الإشراك بالله وحقوق الوالدين، ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. رواه البخاري. ونسأل الله تعالى السلامة والعافية من كل بلاء. Shaidar zur, abin da ake nufi da shaidar zur shine shaidar ƙarya. Mutum ya ba da shaida akan ƙarya. Abinda ake nufi da alkadibu a larabci shine al-ikhbaru an shay bi khilafi ma huwa, ka ba da labari akan wani abu saɓanin yanda yake, da kuskure ne ko da gangan. Ta'ammada zalika am jahilahu, da gangan ne ko mutum ya jahilci haka din ya ba da labarin abin da yake ba haka yake ba. Amma Allah yana kama wanda ya yi da gangan ne.
Banda wanda yayi akan kuskure ko jahilci. Kenan in an ce alkazib, yana da kyau mu gane me ƙarya. Ƙarya jama'a shine ƙarya ka bayar da labarin wani abu a bisa saɓanin yanda yake. Ga yanda yake amma sai ka faɗi ba haka ba. To sunanka ka yi ƙarya. Shin da gangan ne ka yi wannan abun ko da kuskure? To amma wanda ake kama mutum a yi masa uquba a kai shine wanda aka yi da gangan. Ka bayar da labarin wani abu ba haka yake ba da gangan, kuma ka doge ka tsaya a kai. Wannan shine mai alkazib. An gane alkazib? To kenan duk wanda zai bayar da labarin wani abu ko zai faɗi wani abu, ya yi ƙoƙari ya faɗi abin nan yadda yake. Idan ko bai faɗe shi yadda yake ba, da gangan yana sane ya faɗe shi yadda yake, to sunansa ya yi ƙarya. Idan kuma akan jahilci ne ko kuskure, yana ƙoƙarin ya faɗi daidai ɗin, sai ya kuskure bai faɗi daidai ba, to wannan za a ce ya yi ƙarya, ya faɗi labari ba daidai ba, amma bayi da laifi a wajen Allah, Allah bai zai masa uquba ba. Kun fahimce ni? To me azzur? Tunda kalmomin guda biyu ne, wancan alkadhib ne, azzur ko a Hausa ma zur ake cewa ko? Shaida zur. To shi kuma a Larabci azzur shine tahsinu shay wa wasfihi bima huwa khilafu ko bima huwa ala khilafi. Ka kyautata abu, ka sifanta shi saɓanin yadda yake, wannan shine zur. Kamar dai shi ma ɗin bayar da labarin wani abu ne bilaks da akasinsa. Allah ya ƙazanta ƙarya, ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani ba za mu iya faɗan su ba. Ya ambace ta da zur, ya ambace ta da al-iftira, ya ambace ta da al-kadhib. Duk waɗannan kalmomi ne Ƙur'ani ya yi amfani wajen ƙazanta da munanta ƙarya. Allah ka raba mu da ƙarya. Kiyaye. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Allah ya ce ba wanda ya fi kowa zalunci irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ma Allah don ya ɓatar da mutane. Ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗa wa mutane da niyyar ya ɓad da su, kuma ba da ilimi ba. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba, wanda duk Allah wanda ya ƙirƙira ma Allah ƙarya, am yaquluna iftara qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. La taftaru ala Allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Duk wannan ana nufin ƙarya ne, ƙirƙirar labari ka faɗi magana wacce take ba haka ba. A nan nake cewa ‘yan uwana, kun ga wannan abaka yana da daɗin faɗa, yana da sauƙin saurara, amma a aiki yana da wahala. Mu yi ƙoƙari a cikin mu'amalolinmu mu nisanci ƙarya. Ƙarya ɗin akwai ta baka. Wannan duk bayanin da nake ƙaryar baki ne. Akwai ƙarya ta rubutu, akwai ƙarya ta mu'amala. Bai yi magana ba, amma a mu'amalantar da yake yi da kai zai rinƙa maka ƙarya. Ƙarya a kasuwanci, Cin amana, ka zo ka wasafa abu wa mutum, ka nuna masa romo-romo, amma ni ma kake ka zalunce shi, ka cuce shi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Mai gida ya yi ƙoƙari ya gina a gidansa yana gaya wa 'ya'yansa gaskiya. Kada ka yadda kana gaya wa yaranka labari wanda ba haka yake ba. Ka yi magana da su ka ce musu ai kaza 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 kaza, kuma su zo su ga khilaful waqi', sabanin abin da ke faruwa na hakika. Za a zo a jefe ka cewa baka magana guda ɗaya. Duk abin da za ka yi ka gaya mutane yadda yake kawai. Amma yana da wahala, yana da wahala mu'amala a cikin kasuwanci kai gaskiya, yana da wahala mu'amala a ofishinka. Kullum ba mamaki ka je ofishinka sai ka yi ƙarya. Mu'amala da abokanan zamanka yana da wahala da gaskiya. Wannan gaskiyar rashin ta yasa yau muke cikin wahala da muke ciki. Mutum zai zo maka da fuska gashi kana kallon sa fuskar rahama, fuskar jin kai, kai a ganinka, amma wallahi bala'i yake ɗauke da shi. La khaira fi, babu alheri a cikinsa. So yake iyayen da ka sake masa iyayen da zai cuce ka. Ƙaryar yau da wata da su wata wasu da ita suke cin abinci. Ba zai ci abinci ba sai ya ji yayi ƙarya. Ya zuga ƙarya, to da ita zai zo ya ci abinci. Insha Allah ta'ala. Ka hana shi wannan ƙaryar, to ka hana shi ci da sha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah yana labarin mutanen ƙwarai a cikin suratul Furqan, ya ce wallazina la yashhaduna zur wa idza marru bil lagwi marru kirama. Bayin Allah na ƙwarai su ne ba sa shaidar zur, ba sa shaidar ƙarya, ba sa faɗan abin da yake ba haka ba, kuma suna nesantan allahu, duk wani abu na wargi na saɓon Allah suna nisantarsa. Wannan su ne mutanen kirki. Ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Yana ta ba da labarin su, to jikin sifofin su ba sa yin ƙarya. Ƙarya ta fi muni musamman ga babban mutum, mutumin da yake yana da nauyi a idan al'umma, ko sarauta ko mulki na siyasa ko malinta ko matsayi na dukiya da arziki ya bashi, Allah ya bashi, ya zo ya tsaya ya shirga wa mutane ƙarya. To wannan ya fi ƙazanta, ya lalata kanshi, ya lalata mabiyansa, su ma sun gina a kai, tunda shi maƙaryaci ne, su ma ƙarya za su rinƙa yi masa, ƙarya ta ci ƙarya. Ha kuma duk waɗanda suke ƙarƙashinsa suka yarda da shi, suka aminta da shi, to ɗabi'ar da za su ginu a kai kenan. Ƙaryar babban mutum muni take da shi. Ce mai gida a gidansa ya sifantu yaran sun gane maƙaryaci ne, ai girma ya zuba ai. Kuma yawanci ana yin ƙarya ne sababinta me dalili? Yanzu da za a tambaye ka me yasa mutane suke ƙarya? Kai a tunaninka me yasa mutane suke yin ƙarya? Me yasa mai ƙarya yake yin ƙarya? Na'am? Me dalili? Na'am malam. Wani yana yin ƙarya don ya burge. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Ya shirga ƙarya don ya burge mutane su ji daɗi ya saba Allah. Wani kuma fa Wani yana shirga ta ne don yayi ya ji daɗi. In ya shirga ta sai ya ji daɗi ya yi ƙarya. Na'am. Don neman abun duniya. Ƙwarai ko da gaske. Wannan ita ce mafi yawan ƙarya ma ko? Don kuma me? Eh? Neman yardar wani da kyau. Ko don a so shi. Don yana neman wani ya yarda da shi. Ya yarda ya nemi yardar wani, Allah ya fushi da shi. Yana dan neman a so shi, ya yarda ya yi wa mutane ƙarya su so shi, amma Allah ya ƙi shi. Dan neman mulki ana shirga ta ko? Ƙwarai kuwa, neman kujera. Dan me? Don tsoron wani. To gwanda gwanda ma tsoro ka ce watakila in ta kai ga za a halaka shi. Ya halatta ya shirga ta, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan su ne kaɗan daga cikin asbab da za mu iya tunawa wanda suna da yawa ke sa mutane suke yin ƙarya. Wani bawan Allah yana ba da labari, yana cewa cikin wasiyar da mahaifin shi ya masa kafin ya mutu, ya ce ba zai manta ba. Ya ce wani abin da za ka yi a rayuwar kar ka yi ƙarya. Ita ce kaɗai wasiya ta da za ka. Ba ni da kuɗi da zan bar muku, ba ni da kaza, amma dai ni in dai zan gaya maka shi, to duk abin da za ka yi kar ka yi ƙarya. Haza wa salam. Sayyidina Usman bin Affan wata rana ka taɓa shi yana magana, ya ce wallahi wallahi tallahi, in ji Usman bin Affan, ya ce wallahi tun da nake a duniya a sani na ban taɓa yin ƙarya ba, ko a lokacin jahiliya, ballantana ma cikin musulunci. A lokacin da ma ba musuluncin, ban ma fahimci kalmar shahada ba, ban taɓa yin ƙarya ba. Ita ƙarya malam duk a cikin addinai a barke shi, ko cikin kafirci. Kaga dai addinin nasu na ƙarya ne ko? Amma mutum ya zauna ya ƙulla ƙarya ya faɗe ta ga mutane, wannan aib. Amma yau in aka ce aka tambaye ka waye baya ƙarya, za ka sha wahala. Kaji ya ce tab, ma'ana kayan kowa ne kenan. La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda ba sa yi, tabbas. Kawai dai ka ce wataƙila mutum iya imaninsa iya ƙarancin ƙaryarsa, iya raunin imaninsa kuma iya ƙaryarsa. Amma a yi ƙoƙari a kwatanta, a kiyaye. Wannan shine kuma zai nuna maka amfanin istighfari. Ai ƙwarai da gaske. Shine zai iya kankare maka wannan ƙazantar. Amma dai babu abin da yake zubar da mutuncin mutum a cikin al'umma. In ma za ka yi ƙaryar ma, to gaskiya ka rinka taɓa yar kaɗan. Ba abin da yake zubar da darajar mutum sai ka jara haba wani haba mugun maƙaryaci ne wallahi. Ka rabu da shi. Wani ma sai ya tura ma ashar kafin ya yi abin nan ɗinka. Ya ce ƙarya yake, maƙaryaci ne. To duk wanda aka ɗora shi akan wannan sikelin to bai da daraja. Kaga ko ya kamata ka zama mutum mai son Allah ya tsare ma darajarka. Wannan shaidar ƙaryar malamai suke cewa an haɗa ta da shirka, matsayinta da shirka wajen sau uku, sau biyu kai. Allah ya ce wajtanibu qawla zur, ku nisanci shaida ko zance na ƙarya, shine qawla zur. Wajtanibu qawla zur ay wajtanibu al-kadhiba, ku nisanci ƙarya. Ya zo a cewa la tazulu qadama shahidu zuri yawm al-qiyama hatta tajibu lahu an-nar. Diddigen mai shaidar zur ba za ta gushe ba a kiyama sai wuta ta wajaba gare shi, ma'ana dan wutan ne. Amma hadisin yana da rauni, hadisi ne ma mawdu'i, Ibnu Majah ya shi da Imam Hakim. Albani ya da'afa shi a Da'iful Jami' Kuma ya ce maudu'i ne, haka a cikin silsila da'ifa. Imamu Zahabi yake cewa shahidu zuri qad irtakaba azaima, mai shaida zur to haƙiƙa ya aikata manya-manyan laifuffuka kamar haka. Na ɗaya, alkadhib wal iftira, yayi ƙarya ya ƙirƙire ta, shine alkadhibu wal iftira, yin ƙarya da ƙirƙirarta. Allah ya ce inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah baya shiryar da mutumin da yake mai wuce gona da iri a cikin al'amuransa, kazzabun, maƙaryaci. Duk wanda ya sa ƙarya a cikin al'amuransa, Allah baya shiryar da sha'aninsa. Ya zo a hadisi cewa mumini yakan ɗabi'antu kuma ya saba da komai da ka sani a matsayinsa na mumini, yana saurin sabo akan abu, amma banda ha'inci da ƙarya. In dai mutum mumini ne, to baya jin ya dace masa ya rinƙa yin ƙarya. In dai mumini ne. In dai mutum mumini ne, to baya jin a ransa zai yi sha'awar yin ha'inci, baya jin zai iya yi, bai yadda ba. Ya ɗauke ta rayuwa ce ta ƙazanta, rayuwar asha, rayuwar a'udhu billahi. Kenan ka kyamaci ha'inci. Me ha'inci jama'a? Me khiyana? An baka kuɗi ka siyo wannan fankan, aka ce ka siyo original mai kyau, 10,000 ce kuɗinta. An yadda da kai, aka haɗa ma 10,000 goma uku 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 tara, 90,000. Da ka je sai ka samu masu sai da fankokin nan, sai ka ce bari in ɗan ci abinci, ku sama mun ta 7,350, ku sa mun ita a kwalin ta 10,000. Kaga wannan an yadda da kai, sai kai zamba, breach of trust ko ka yaudari mutane, ka ha'ince su. Na yadda da kai ne na baka, nace dan na san a yadda a amintuwa ta da kai, na baka 10,000, na 10,000 za ka siyo, amma saboda na yadda da kai na amince ma, sai ka yaudare ni, sai kai mu wani abu ba haka ba. Kaga ƙarya ta shiga ciki, khiyana ɗin ta shiga ciki, yaudara. Mutum ya tafiya ya bar maka iyalinsa amana, ya baka kuɗin cefanensu da kuɗin makarantar 'ya'yanka, 'ya'yan shi, saboda kai amininsa ne, abokinsa ne. Bayan ya tafi sai ka raba kuɗin cefanen nan kashi kaza, ka kwashi na kwasa, ka ce kai ma za ka ci abinci a kai. Ka san haka ba shi yake faɗa, duk abin da ya samu wai abinci zai ci, saboda shi ne gara sarkin ci. Ka ɗebi naka kuma ka ƙi kai abin da ya ce kai. Wani ma neman iyalin aminin nasu ne. Cin amana kenan. Daga buga musu waya kuna da matsala sai hira kuma. Daga buga musu waya kuna da matsala ya za a yi kaza kaza, sai kama hira da matar abokin nasa. Shikenan kawai da kawo cefane kawai sai ya shigo gida ya zauna kawai. Shikenan kuma har wani abu ya jefa. Cin amana, ha'inci kenan, khiyana. Wannan na baku misali ne inda za ku iya tsinta. Kar mutum ya yadda a rayuwarsa ya rinka ha'inci. Kar mutum ya yaddar wa kansa a rayuwarsa ya rinka yaudara. Duk abin da za ka yi, ka yi wa mutum frankly, fili a fili. Kar ka ɓoye gaskiyar ka, gaya masa ga ita. Amma ka zo kana mutum dariya, ha ka buɗe baki, amma nan yana tafarfasa da wuta. Dariyar baka, kukan zuci. Ka haɗu da shi kana wale-wale kana masa dariya. Amma in ka rabu da shi kuma ka ɗauki diga kana sare shi, To rayuwarka ta yi muni, ya nuna ba cikakken mutum ba ne kai. In gabar ma za ka yi da shi, ka nuna masa kana yi mana shi. In ya haɗu da kai ya san ya haɗu da maƙiyinsa. Amma ka zo ka nuna ga ka a nan ga yadda kake, a can kuma haka kake. Mai fuska kala-kala. To wannan kenan. Na biyu, ya zalunci wanda ya masa shaida ɗin. Sannan kuma an ba shi dukiyar haram. Akwai wanda zai zo ya ƙaryar shaidar zurɗin a ba shi dukiya. Fa akhadahu bi shahadatihi, ya karɓi wannan kuɗi saboda shaidar. Fa wajabat lahu nar, sai wuta ta wajaba gare shi. Anan abin da ake nufi, duk wanda ya ƙarya ya karɓi wata dukiya, ya ci dukiyar zur kuma wuta ya karɓa. Yasa annabi ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam, hadisin riwayar Bukhari da Muslim, man qadaitu lahu min mali akhihi bighairi haqqin, duk wanda ya zo a cikin maganganu da sulhuntawa ban sani ba na yi masa hukunci na bashi dukiyar ɗan uwansa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da ya cancanta ba, fala ya khudhu, to karfa ya karɓa. Fa inna ma aqta lahu qit'atan minan nar, annabi ya ce ya sani cewa ina fa yankan masa yanki ne na wuta. Bayanin hadisin shine, manzo Allah yana nuna wa mutane shi bai san gaibu ba, alaihi salatu wassalam. Yace akan iya kawo mutane guda biyu a cikin ku, wane yana da zaƙin baki da fasaha da basira amma bai da gaskiya, wane kuma ga tsabar gaskiya amma bai iya magana ba, ba zai iya kare kansa ba. Haka mutane suke. Ai shi yasa ake cewa a ɗauki lauya, saboda wani in dai shine duk gaskiyarsa, da ya je ma gaban alƙalin karkarwa zai yi, sai ya suma ma ya shiɗe ma a wurin gaba ɗaya, ga shi ne da gaskiya. Wani kuma in dai ka dubi ko a cikin yayanka ne, in dai zaka ce yi magana, yi bayani, rudewa ke baya iya magana. To haka wani ko babba ne, in dai za a zo bayani mayar da zance, shi bai iya ba, amma kuma ba yana nuna bai da gaskiya ba. Wani kuma za ga akwai zaƙin baki, bai da gaskiyar, amma wallahi yanzu in ya shirya ma zance sai ɗau hankalinka. Sai ka ji ana cewa wane ai kawai kar ka bari ya ma magana, in dai ya ma magana sai ya gama da kai, saboda reza ce ɗan bala'i da kaifi a baki. To shine manzo Allah yake cewa alaihi salatu wassalam, duk wanda ya zo wajena ya mun zaƙin baki, na ɗauki hakkin ɗan uwansa ban sani ba, ha na ɗauka na bashi, saboda mutane ne biyu, wannan i bayani, wannan i bayani, wannan sai ya fi bayani mai zaƙi, bayani mai kama hankali, amma kuma bai da gaskiya, amma yana da fasaha zance. Sai na ɗauki hakkin wani na ɗauka na danƙa masa kuma ya sani. Annabi ya ce to karfa ya karɓa, dan wallahi ina masa yanka nake yanka masa nake daga ɓangare na wuta ta jahannama nake yanka masa, ko ya ci ko ya bari. Kaga wannan hadisin ya dace da lauyoyi waɗanda suke zuwa a nuna musu ƙarya su yi mata kwalliya su gyara ta su mayar da ita gaskiya. Lauyoyi akwai na ƙwarai akwai na banza. Daga cikin corruption yanzu da aka samu a ƙasar nan, lalata ƙasar nan Najeriya, wallahi akwai lauyoyi marasa kirki, masu son zuciya, masu son duniya, wanda mara gaskiya zai zo su yi ƙoƙari su yi ta jan shari'a, su ƙoƙarin mayar da ƙaryarsa gaskiya, su kuma ana biyan su. Dan duk lokacin da ya je kotu sai an biya shi. To duk lauyan da ya zo ya yi amfani da matsayinsa da turancinsa da bokonsa, ya ɗauki hakkin mai hakki ya karɓe ya bawa wani, to ya ɗauki wuta ne ya bashi, kuma ya yi shaidar zur. Malam, a ƙasar nan akwai lauyoyin da ba sa so a kawo musu ma kes na gaskiya, su sun fi son ka zo da kes ɗin ƙarya su nuna lauyancin nasu. In gaskiya kake je ka kawai, ka bashi na ƙarya inda zai zo ya turanci a cika takarda da jan biro ya ci kuɗinka. Suna nan.
Amma akwai na kirki a cikinsu wallahi. Duk inda ƙarya take ba sa shiga kes ɗin ƙarya. Sannan duk inda ka gan shi a kotu yana tsaye, to in Allah ya sa da gaskiya ke ƙoƙarin karewa. Irin waɗannan lauyoyi Allah ya yawaita mana su, Allah musu albarka. Amma waɗancan, wani babban mutum a ƙasar nan yake ce mu, babban mutum ne, in na ga yana faɗansa za ku kun sani. Ya ce akramakallahu, kaga wannan kame-kamen da ake ana kama wani ya ci kuɗi, wani ya ci kuɗi. Ya ce duk wanda ka ga an kama shi a ƙasar nan ya ci kuɗi har ya kai ga an damƙe shi, za a ɗau mataki a kansa. In ka saci biliyan 1, to in dai za ka iya haƙura da naira miliyan 100, ta yi yawa, miliyan 50, wallahi a gurguje akwai lauyoyin da za su zo su tsaya maka akan kes ɗinka. Wannan biliyan 1 da ka ci tana nan ka cinye ta a banza, in dai za ka ware musu wancan miliyan kaza ɗin. Za su shiga kotun, za su je su tsaya, duk abin da za a yi za a yi. Kuma za su yi, suna da tsiyar da za su yi har mai mulkin ya gama mulkinsa ba a gama shari'ar ba. Da an zo za a yanke hukunci za su ce suna da abin nan, suna da objection, a ɗan ɗaga musu, ko kuma an yi su appealing, an yi su appealing. Bari in gaya muku gaskiya guda ɗaya, kar ku ɓata lokacin. Kun ga wannan shugaban ƙasan da yake ta ƙoƙarin kama kaman mutane, ana ta kaza ana kaza, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ƙarfafe shi akan ƙoƙarin da yake yi na hana zalunci da sata. Amma ina gaya muku yadda al'amarin yake, in dai ba gyara aka samu ba har ya gama mulkinsa, mutanen nan da ake cewa sun saci kuɗin nan har ya gama, ba lallai ne ka ji an kai wani kurkuku ba. Dan duk wanda ya ga aka kai shi kurkuku shi ya ga dama. Sai dai in an canja alƙalan ƙasan nan ne. Sharrin dokar da ba ta Allah ba kenan. An karɓi kuɗin, ga su kuɗin an gani, ba a isa a taɓa kuɗin ba, sai dai a taɓa kotu. Kotun kuma ga masu shari'a. In shi yana da ƙarfin da ya sa an kamo su ko, to kuma yana da ƙarfin da zai sa a shari'a. Ya shiga wata harkar, ana ta shari'a, ana ta ɓata lokaci. Ga kuɗin an karɓa, amma wala har ya gama mulkinsa, wala ba za su kamu ba. Kuma na gaya muku ga sunan aiki. Sun faɗa sun ce a yi shari'ar su gani. Suna da masu yin shari'ar a hannunsu. Wanda zai zo ya yi shari'ar, abin da zai duba mai zaka ba shi. Daman dokar ba ta Allah ba ne, sai i murƙushe ta in an ba shi kuɗi ya yanke hukuncin da ya ga dama. Iyakaci kai appeal ne, in kai appeal ne shi ma can an je an ba shi kuɗi, shikenan. Wannan fa da gwamnati kenan, gwamnati da talakawanta. To ina ga kai da wani mai ƙarfi ya zalunce ka, ka ɗauke shi ka kai shi kotu, sunansa ɓata lokaci ba. Za ku yi ta ɓata lokaci ne, ku yi ta zuwa shari'a. Wallahi malam, wata shari'a malam, ana malam, wallahi malam, harkar shari'a a ƙasar nan wato sai an gyara ta. Alƙalan ƙasar nan sai wanda Allah ya kuɓutar. Annabi ya yi gaskiya ya ce mafi rinjayen alƙalai 'yan wuta ne. Wallahi malam, rashin kirkin ya isa. Malam, za a zo babban kes a tsaya a tattauna a kashe shi. Ana yin maganar minti 15, minti 20 sai a ce an ɗaga. Ba za a sake dawowa ba sai bayan wata 5. Idan ya zo bayan wata 5 ɗin yana zama duka duka zancen da za a yi ba za a yi ya wuce minti 30, minti 40 ba, musamman ma yana da interest akan abu sai ya daɗa danna wasu watanni. Haka za a yi ta prolonging ɗin matsala, a yi ta ja, a yi ta ja, a yi ta ja har ka gaji kai mai hakkin. Kuma duk lokacin da za a je sai an tatse ka ba da wani abu. Duk lokacin da aka tashi kuma sai an tatse ka, wataƙila sai ka je ka ga alƙalin ma. To wannan shaidar zurɗin ana magana ta akar makallawa, ka daɗa faɗaɗa zuciyarka da tunaninka. Ta shiga gidaje da yawa, ta shiga ofisoshi da yawa. To shi yasa na gaya muku a cikin karatu na ɗazu, akwai wanda akan ƙarya suke cin abinci. Ina jin na fita ko? Ya je ya yi ƙarya, ya taimaki ƙarya, a bashi kuɗi ya zo ya ciyar da iyalinsa, ya gyara gidansa, ya hau mota mai tsada da kuɗin ƙarya. Wani babban jami'in tsaro, babban soja ne shi ma a nan ƙasar, daga wani guri can ya kira ni yana gaya mu, ya ce malam ku ci gaba da wa'azinku, amma fa shari'a a ƙasar nan ita ta kashe komai. Ya ce ni da hannuna a ɓangaren da nake a ƙasar nan na kama wani kidnapper A kudu ne. Ya ce ya kashe sojoji da yawa, ya kashe 'yan sanda da yawa, ya kama manyan mutane da yawa, ya yi ciniki ya karɓi kuɗinsu, neman sa ake ruwa a jallo. Ya ce ni da yara na mun je mun cafke shi, mun kama shi. Mun yi interview da shi, mun yi hira da shi, ya faɗa ya yi, ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Muna murna mun kama shi, ana kaza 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 da sauransu. Yara na za su harbe shi, na ce a kuɗa da shi, a kai shi kotu. Ya ce wallahi malam, wani yana ce man, yake ce man ai in ya je kotu ya tsira ai. Ai wani burinsa ka kai shi kotu ai, saboda yadda kotun ƙasar nan take. Ya ce ana nan wata rana mun fito patrol muna aiki a babban titi, muna checking, muna abu nan, sai ga wata mota mai tsada ta taho tana wuta tau tau tau, babban jeep da escort ana raka ta. Sai na ce sai na tsaye da motar nan, kowa sai an sauke gilas na gan shi. Ya ce wallahi ana sauke gilas ana buɗewa sai na ga wannan mutumin ne kawai, sai ya mun dariya yana ɗaga mun hannu kawai. Wannan ni da shi yake ga mun wannan jami'in. Ya ce gashi wannan mutumin da gawa ce a hannunmu, ya kamata a ce tuntunin an gama halaka shi an kashe shi. Ya ce gashi har ya dawo an ji an yi abin da yanzu gashi ma ya samu yanci ma yawo yake ma har ma da escort ma. Ya ce mu sojoji mun je mun wahala, mun shiga, wato mun shiga mukhatara hadari, mun je mun cako shi mun kamo shi, amma yanzu gashi har da escort ma ana ma raka shi. Ya ce yana sauke gilas na gan shi ya mun dariya, na masa dariya, ya daga hannu, na ce wani abu sai Najeriya. Ba a aiki da gaskiya, ba a yi, sai kaɗan wallahi. Amma ku tambaye su za su ba ku labari. To shi yasa na gaya muku ƙaryan nan tana da fagin nan zama a gurin mutanen banza. Ga dai nassoshi nan duk Allah ya ta magana, annabi ya yi magana, amma a aikace barinta wani gwanda ya bar duniyar, ba zai taɓa rayuwa bai ƙarya ba. Yanzu yau a ƙasar nan duk wanda ya fi ka ƙarfi in ya ƙwaci hakkinka to ya ƙwaci. Duk wanda ya cuce ka in dai ya fi ka ƙarfi, in dai za a je gurin ɗan sanda, in dai za a je kotu, in dai za a je a ga alƙalan ƙasar nan, to hakkin nan ya ƙwaci, sai dai kai haƙuri kawai. Duk wanda ya ci kuɗinka a kasuwa, kuka yi harkar kasuwanci ya ci bashinka, in dai za a je wajen jami'an tsaro, ba dai kana ganin ka kai su bi ma hakkinka ba, to kai ɗin sai ka kwammace ba kai ba. Za su tatse shi su tatse ka, to kai me za ka ba mu? Ana bin sa naira miliyan 20 ne. Sai a kira shi gefe a ce to kai nawa za ka ba mu mu san yadda za mu yi a daidaita kes ɗin nan a miliyan 20 ɗin nan. Sai ce yalla bai a ƙoƙari a mun ƙoƙari ni da zan ba ku kaza. A ba zan yadda ba, ciniki ake yi. Kai kuma sai a zo a same ka, Alhaji to nawa za ka ba mu? Za mu tatse shi, nawa za ka ba mu? Wancan wanda ake bi ya musu alkawari ga abin da zai ba su, kaga ƙarya ko? Kai kuma da kake zuwa ka bi hakkinka, kai ma a yi alkawari da kai ka faɗi nawa za ka ba su, kaga wata ƙaryar ko? To sai kuma a zo a haɗu. Idan ya ciro ɗan abin da ya ciro ya kawo, duk ranar da ya ciro na abu ya kawo, sai su ce su za a kawo, kai kuma gurin su za ka zo ka karɓa don kar ma a samu wani matsala. To idan ka zo kuma abin da ya bayar, in ya ba da naira 500,000, kar ka taɓa tsammanin 500,000 ɗin nan fa za ka karɓa. Bayan wancan dil ɗin da aka yi da kai. Haka ake a ƙasar nan. Da haka wasu ke cin abinci, suke gina gidaje, su je aikin hajji, su je umra, su auri mata, su biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, ana murna ai dan gidan wane ne, ai babansa babba ne, ai waye waye, ƙazanta ce zalla a cikinsa. Annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam, duk wanda na yanke, ka duba annabi ne fa, duk wanda na yanke hukunci na ɗauki hakkin wani na bashi bai cancance shi ba, wallahi kada ya karɓa, wuta ce na yanka na bashi. Abu na uku, ka zalunci wanda kai shaida a kansa, shaidar ƙarya, har aka karɓi wani abu saboda shaidar da kai, Dukiyarsa ko mutuncinsa ko ransa, ɗayan biyu ne. Wanda ka je kai shaida a kansa ko ka cuce shi kai masa ƙarya, ko a karɓi maluhu, ko a taɓa mutuncinsa irduhu, a ɗaure shi, wa ruhuhu, ko kuma a kashe shi. Nawa ne aka kashe su haka kawai saboda wasu musu ƙarya? Na huɗu, abaha ma harrama Allah ta'ala wa asamahu min al-mali wad-dami wal-ird. Mai shaidar zur, mai ƙarya da shaidar ƙarya, ya halatta abin da Allah ya haramta ne, kuma ya yi ƙoƙarin halatta dukiyar da Allah ya tsare ta min al-mali wad-dami, ya halatta jinin da Ubangiji ya ce a tsare shi, wal irdi, ya halatta a ci mutuncin da Allah ya tsare wannan mutunci. Yasa manzo Allah yake cewa ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, kuna so na baku labari da mafi girman zunubi? Al-ishraku billah, shirka da Allah, hada Allah da wani wajen bauta, wa huququl walidain, duk mun yi bayanin wannan, saba wa iyaye, ala wa qawlu zur. Annabi ya ce ku saurara da shaidar zur. Ala, ku daɗa shaidawa, ku saurara, wa shahadatu zur, da shaidar zur. Ka faɗi ƙarya kai shaidar zur. Aka ce annabi yana kishin gida ne, da ya zo bayanin wannan sai da ya tashi ya zauna saboda haɗarin zunubin. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe ba yana ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Ku saurara, shaida ƙarya, qaulu zur, shahadatu zur, faɗan ƙarya, shaida ƙarya. Wallahi annabi ya ta maimaita wannan kalmar har sai da sahabbai suka ce kai, ina ma da annabi ya haƙura ya yi shiru haka ya isa. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Imam Zahabi ya ce nas'alullah salamata wal afiyata min kulli bala. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kuɓutar da mu, ya ba mu afuwa da kariya daga dukkan bala'i. Ƙarya bala'i ce, shaidar zur bala'i ce. Alkabiratu tasi'ata ashara, babban zunubi na 19, shirbul khamri, shan giya. Wasu suka ce wai ruwa, giya. Abinda ake nufi da giya shine akram kallah suna ne mai faɗi. Alkhamru ma khamara al-aqla. Giya ita ce duk abin da ya ruɗe hankali, ya kautar da hankali, wannan shine giya. Ba sai ruwan kwalba ba. Duk abin da mutum zai yi amfani da shi ya canja masa tunaninsa da hankalinsa, ya fidda shi daga hayyacinsa, sunansa me? Giya. Kaga akwai giya ta kwalba, giya ce. Akwai wiwi, ana sha a bugu, giya ce. Akwai shalisho, ana shekansa a bugu, giya ne shi ma. Dan alhamru ma khamar al'aql. Akwai masu zuwa saboda bala'in talauci su ɗebi yashin ƙarƙashin kwata, wannan baƙin yashin, a kulle shi a tsumma a zuƙe shi, kana shaƙansa sai ka ji wani ka fita daga hayyacinka. To sai lokacin za mu wai satisfaction. Idan ya shiga damuwa sai je ɗebi wannan sai shaƙa. Akwai wanda suke zuwa su kafa goshinsu, su kafa kansu a matsayi irin na gargajiya ɗin nan, tsuguna ka jefa, mai ɗan marfin langa ɗin nan da ake rufe shi, mai tsutsotsi a cikin, wal iyazu billah. To sai ya ɗaga shi tiriri da gumi, in ya buga haka sai ya zuƙe shi kawai, yana zuƙa kawai sai ya fita daga hayyacinsa. Giya ne shi ma, tunda babu kuɗin da za a sha waccan mai tsada, ga arha butu wala ta yi wula. Giyan nan duk an caccanja mata suna yanzu. Da ne ake sa giya, amma yanzu an mai da su lemuka. Ina irin gwangwana nan na lemu, na gwangwani ɗin nan, ba suna hana sai da su ɗan naira ɗari ɗari da abu. To su ma yanzu duk kamfanonin giya duk yawanci sun mai da giya irin wannan, saboda musamman a irin arewa jihohin da ba a yarda a shigo da giya.
Duk sai ga an shigo da su kaman kwalabe ne na lemuka kawai, kamar gwangwanaye ne na lemuka, duk an mai da su haka, wanda zaka ɗan ɓalle kan but ya ɗan yi hayaƙin nan. Suna nan kala kala. Ɗan ƙaramin ɗan sandan wani ɗan hizba da bai waye ba, ana zuwa sai a ce mai lemo ne, sai ya ce wuce kawai. Idan an je manya-manyan taruka, in baka kula ba, a irin tebura da ake sawa, kar ka yadda ka rinka shan wannan, don wata ran za su ajiye ma giya ka sha. Manya-manyan taruka da ake na manyan mutane na ƙasa gaba ɗaya, kuma taron da yake akwai musulmi da ba musulmi ba da wani sauransu, to ka yi hankali wannan kwalaban ko wannan ɗin da ake ajiyewa, ka tabbatar me ka ɗauka tukuna. Dan wani an gayyace su sun je wani guri, aka je aka tattaro musu, aka haɗo musu, je sai ya ce bari ya duba wanda bai babu ita a garin su, mai ɗan kwalliya kwalliya haka, ce bari ya ɗan taɓa wannan, ya ganta gau da ita. Ashe kauraya gauraya musu suka yi, tunda taro ne na kowa da kowa. Kaje aka gauraya musu, ya ɗiba ya fasa ta ya zuƙe ta, daga nan ya fara gyangyaɗi, ya fita daga hayyacinsa. Sai da wani ya zo ya gani ya ce tab, yau fa kun sha giya. To duk suna yi, sun caccanja mata suna, sun canja ba don wani abu ba dai, wayan modernization ne, a modernizing ɗinta. Allah ya haramta shan giya ya ku jama'a. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Faqad naha azza wa jalla fi hadhihi al aya anil khamri wa haddara minha. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث، فمن لم يجتنبها فقد عصى الله ورسوله واستحق العذاب بمعصية الله ورسوله. قال الله تعالى: ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزل تحريم الخمر مشى الصحابة بعضهم إلى بعض وقالوا: حرمت الخمر وجعلت عدلا للشرك. وذهب عبد الله بن عمر إلى أن الخمر أكبر الكبائر، وهي بلا ريب أم الخبائث، وقد لعن شاربها في غير حديث. وعن ابن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل خمر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا ومات ولم يتب منها وهو مدمنها لم يشربها في الآخرة. رواه مسلم. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن على الله أحدا لمن شرب المسكر أن يسقيه الله من طينة الخبال. قيل: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار أو أصارة أهل النار. وفي الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من شرب الخمر في الدنيا يحرمها في الآخرة ويحرمها في الآخرة. ذكر أن مدمن الخمر كعابد وثن. رواه الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مدمن الخمر كعابد وثن. ذكر أن مدمن الخمر إذا مات ولم يتب لا يدخل الجنة. وروى النسائي من حديث ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن خمر. وفي رواية: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق لوالديه والديوث، وهو الذي يقر السوء في أهله. Malam yake cewa wannan aya da aka kawo ta cikin suratul Ma'ida ita ce ayar da ake buga, malamai suke buga hujja da ita akan haramcin shan giya. Duk da ba shan giya ta hana ba a ciki kaɗai, ta hana shan giya, ta hana caca, ta hana surkulle da na tsafe-tsafe da su suke yi kafirai a lokacinsu. Allah ya ce shaiɗan yana so ya jefa muku gaba da ƙiyayya ne a tsakaninku dangane da shan giya da kuke yi da kuma caca, kuma ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku yin sallah. Shin ba za ku hannu ba? Da ana shan giya, in ka karanta tarihin shan giya da halacci, amma daga baya Allah madaukin sarki ya haramta ta saboda ɓarnar da yake cikinta.
Kaɗan daga cikin ta'adin giya, da ana shanta, to sai Allah tabaraka ta'ala ya fara haramta ta da wato ƙazanta ta cewa kar a sha ta a zo sallah. Saboda idan an zo sallah ana cikin maye kenan. La taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Aka rage yawanta. To ana dai sha, wata rana Hamza ibn Abdul Muttalib, baffa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya samu raƙuma na Ali bin Abi Talib, manya-manyan raƙuma da Annabi ya bashi, yana gadara da su, da su yake amfani a gida da ayyukan gida, masu tsada ne. Wallahi Hamza ya je lokacin ana shan giya, ya sha giya ya ƙoshi, ya samu wuƙaƙe ya faffasa cikin raƙuman nan ya kashe su. Ba yanka su yi ba, faffasa cikin su ya kakkashe su. Ali bin Abi Talib ya dawo ya zo ya tarar da an kashe masa dabbobinsa gaba ɗaya. Aka ce waye? Aka ce ai baffanka ne Hamza. Ya aka yi? Ya sha giya ne zai wannan. Aliyu ya je gurin manzo Allah ya ce mai ga abin da baffa na Hamza yi. Hamza ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah ya tashi da kansa ya je gurin Sayyidina Hamza zai masa faɗa ya mai nasiha ya aka haka. Ya je tarar da shi a make sharkaf yana cikinta. Manzo Allah yana magana sai Hamza ya daga kansa haka yana harara annabi, yana cikin giya, yana masa wani kallo haka. Ya ce dukkan ku ba bayan iyayenmu ba ne. Ya nuna annabi ke cewa ku ba bayan iyayenmu ba ne. Har za a zo a mun magana ce kaza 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 kaza. Da annabi ya gane a cikin giya yake sai ya kwana ita. An ruwaito wata rana sahabbai lokacin ana shan giya, aka je aka an ci abinci an ƙoshi, aka sha giya, aka ci nama. Bayan an gama cin naman nan an sha giya an ƙoshi, to majalisin nan fa bai tashi da lafiya ba. Sai aka ɗebi ƙasusuwa aka fara faɗa kuma. Wannan ya soka wannan ƙashi, wannan ya buga wannan ƙashi. Wannan duka wilayat ne, matsaloli ne aka samu lokacin ana shan giya. Babu mutunci a cikin ta. Lokacin da aka haramta shan giyan gaba ɗaya, da wannan aya kenan Allah ya haramta, aka ce aka yi ta bal da tulun giya. Tulu a Madina aka ce duk kwararo kwararo sai dai kaga giya tana bin ƙasa saboda ana ɗibanta bil haƙƙi. Shine ma malaman fiqh suka ce to me hukuncin giya in ta fallatsa a jikin mutum? Najasa ce ko ba najasa ba ce? Kenan da an sha giya, daga baya Allah ya haramta ta saboda ta'adin da ke cikinta, ɓarnar da ke cikinta, munin da ke cikinta. Allah ya haramta shan giya a wannan aya, ya tsoratar. Kuma annabi ya faɗa a cikin hadisi, riwayar Ibn Majah da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, da Imam Nasa'i ma ya ruwaito shi. Ishtanibul khamra fa innaha humul khaba'is. Ku nisanci giya ya jama'a. Na ce giya, kada tunanin ku ta kaiwa kan ruwan giya kaɗai. Da abin da yake bugarwa giya ne. To tana cikin me? Ummul khaba'is. Wato uwar dukkan laifuffuka gaba ɗaya. Duk wani laifi ya biyo bayanta. Ma'ana ta dalilin shan giya ba abin da mutum bai zai ba, shi abin da ake nufi. Idan ya sha giya zai iya kashe iyayensa. Idan ya sha giya ba abin da bai zai ba. Ana ba da labari Imru'ul Qais a jahiliya, Imru'ul Qais wannan mawaƙin, zuwa fa aka yi aka je aka kashe ubansa. Aka zo aka same shi a mashaya gurin shan giya, aka ce ya Imru'ul Qais an kashe babanka. Ya ce to dai al-yawma khamrun wa gadan amrun. Yau dai giya za mu sha. Ba wanda zai tashe ni daga shan giyan nan dan an kashe wani. Amma gobe ne kuma za a yi yaƙi na bala'i. Al-yawma khamrun wa gadan amrun. Ka duba saboda tsabar giya ubansa fa aka kashe.
Aka kawo mai, ya ce yau dai giya za a sha. To giya bala'i ne da ƙwayoyi da mutane suke sha. Daman manufarsu shine a bugar da hankalin mutane. Akwai abin da asalinsa ba giya ba ne, amma ta dalilin overdose ɗinsa, shansa ya wuce hankali, sai ya zama giya. Kuma akwai abin da halal ne a sha shi, in ka juya sai ya zama giya. Yanzu fura da nono ana shan ta lafiya lau, halal ne. Amma akwai da za a mai da ita giya, a rufe ta ta yi kwanaki, ta kumbura, ta yi tsami, ta yi kumfa har ta ɗaga marfi. Ko lemon tsami bai kai ta tsami ba. Lokacin da mutum ya ɗebe ta a nan ya sha ta ta kai wani geji, to za ta zama giya ne. Sai ga mutum ya ruɗe ya fara abubuwa. To shi yasa maƙiya Allah suke ta tultulo mana waɗannan ƙwayoyi da ake sha su kaɗar da hankalin mutum. Da sai ka je sabon gari ka ɗaga kwalba ƙatuwa ka sha, da girma ku iya shanye ta. Yanzu duk sun rage mata girma, akwai matsakaiciya. Sannan akwai ƙwayoyi a kemis ɗin unguwarku za ka je ka siya. A kemis mutum ya je ya sha, ka ga ya ruɗe, ya fita daga hayyacinsa, ya je ta hauka, ya je ta gaya ubansa maganganu na banza. Ku nisanci giya, ku nisanci duk abin da zai buga hankalinku, dan shine ummul khaba'is. Duk wanda bai nisance ta ba ya saba Allah da manzon Allah, kuma ya cancanci azabar Allah bi ma'asiyati Allah wa rasulihi, saboda ya saba Allah da annabi. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, wanda ya saba Allah da manzon Allah ya keta dokokin Allah, yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah zai shigar da shi wuta kuma yana mai kaddara madawwama a cikin wannan wuta din. Walahu azabu muhin, yana da azaba ta wulakanci, azaba ta tozarta. Insha Allah karatu na gaba sai mu dora gaba ɗaya, sai mu yi akan harkar giya din bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.